العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da ga wannan gidan talabijin namu na Sunna TV. Kamar yadda aka sani, kamfanin Hollandia ita take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shiri namu. Tare da ni akwai babban bakonmu Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi kamar kullum. Wannan shiri shine shiri na bakwai cikin wannan wata mai albarka. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu na farko tambaya yake akan bambanci tsakanin mu'jiza da karama.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usman, waɗannan abubuwa guda biyu, mu'jiza da karama, duk wasu abubuwa ne waɗanda suke sun saba ma abin da aka saba gani a cikin al'ada ta yau da kullum. Irin abin da bature ke ce ma miracles, wasu abubuwan ban mamaki ne da ke faruwa da bayin Allah. Mu ɗauki mu'jiza. Ita mu'jiza tana faruwa ne da annabawan Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa babu wani annabi sai da Allah ya bashi wani abu na gagara koyo wanda ko dan shi ma mutane sa yi imani da shi. Amma ni babban abin da aka bani wahayi ne da ake karantawa, don haka nake fatan na fi kowa yawan mabiya a cikinsu. Abin da za mu tsinta a cikin wannan hadisi shine babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce Alkur'ani. Sauran annabawa kuwa, ɗau misali Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba shi mu'jiza da yawa. Daga ciki yakan iya rayar da matacce da izinin Allah, ya warkar da guragu da makafi da masu kora da izinin Allah. Daga cikin mu'jizar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yana da wata 'yar sanda wacce in yaya da ita takan iya rikidewa ta koma maciziya ta haɗiye manya-manyan abubuwa, irin abin da ya faru tsakaninsa da gaggagaggan masihirta da Fir'auna ya turo don su kure Annabi Musa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya ba da labari cewa an jefa shi a wuta don a ƙona shi, amma sai wutar ta ƙi cinsa. Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana nan da su da yawa, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kusan sau biyar malamai suka ƙididdige cewa an shasha samun yanayi na kamfar ruwa, rashin ruwa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye hannunsa a sanya kwano a ƙasa, ruwa ya ringa zuba daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yana zuba daga bakin famfo. A sha, a yi alwala, har ma a yi guzuri da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani dutse a garin Maka wanda in manzon Allah zai wuce ta gurin, tun gabanin a aiko manzon Allah, sai ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama in manzon Allah zai wuce ta gabansa. Haka Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama banda wannan ma akwai su da yawa. Hasbiya ta kawo kuka gurin manzon Allah. Manzon Allah na zaune da sahabbansa, sai aka gani ta zo tana ta wato kada fuka-fukanta akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai da manzon Allah ya ce waye kwashe ma wannan a hasbiya kwanta a shekarta? Sai wani ya ce ni ne. Sai manzon Allah ce ka tausaya mata, kai ma sai Allah ya tausaya maka. A kututturen dabino wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da a kansa yake hawa ya yi wa mutane huɗu ba ran Juma'a da sauran karantarwa, da manzon Allah ya kera sabon mambari da wani mai suna Salimun Najjar ya kera wa manzon Allah mai matakala uku, da ya kawar ya bar jikin wannan kututturen dabino, sai aka ji shi yana haniniya, yana kuka, har da ma irin jan hawa, wato munshari irin na masu kuka, ka irin yana sharban kuka, har sai da manzon Allah ya sauko ƙasa daga kan sabon mambarinsa ya lallashe shi gabanin ya yi shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana Da saniya ta kawo kukan mai ita cewa yana ɗora mata abin da ba za ta iya ba.
Na'am.
Manzon Allah ya umarce shi da kada ya ɗora mata abin da ba za ta iya ba.
Na'am.
Kai wani sai da ma ya haɗa yake cewa ai manzon Allah ya yi magana da barewa ma, ya yi magana da damo, duk da yake cewa waɗannan hadisai ba dole sun inganta ba. ذاك الذي قد كلمته غزالة والضب كلمه لحل وثاقي. Saboda haka hadisai suna nan dai cikin Bukhari da Muslim, cikin manyan littafan musulunci da suka yi ta bayani akan mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin littafan nan da ake ce musu dalailun nubuwa cike suke da bayanai da irin abubuwan da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Wannan ita ake cewa mu'jiza, tana faruwa ne kadai ga annabawa. Ita kuma karama tana faruwa ga bayin Allah ne nagari. Wani lokaci ma nagartar mutum ba ta yawa ba, amma idan wani abu ya haɗa shi da wanda ya fi shi imani, shi wanda shi ya fi wannan ɗin imanin, sai Allah ya bayyana gaskiyarsa ta hannunsa, duk da yake cewa ba wai yana da imani da nagarta shi da yawa ba ne ba.
Na'am. Haka ne.
Amma dai kuma abin da aka fi rawaitowa ta fi tabbata ga bayin Allah nagari.
Haka.
Akwai karamomi na ƙarya irin wasu da aka ambata, amma Imamul Abu Nu'aym al-Asbahani da littafi mai suna Karamatul Auliya, cikin su akwai abubuwa waɗanda suke na gaskiya da suka faru da bayin Allah.
Na'am.
Malam Usmanu, bambancin karama da mu'jiza kamar yadda aka yi tambayar, ita karama tana faruwa ne da wani wanda ba annabi ba.
Haka. Na'am.
Amma mu'jiza ita kuma sai ga annabi cikin annabawan Allah. Ita karama wani lokaci kai ma za ta faru da kai baka san ta faru ba, sai dai kawai jama'a su ga wani abu wanda yake ba a saba da shi ba ya faru da kai, kuma ba ka kudurta niyyar cewa abin ya faru, kawai zai faru.
Ga abin da ya faru. Na'am.
Ana buga misali da yawa daga cikin irin waɗannan. Akwai lokacin da Sayyidina Umar ya tura wasu mayaka a can yankin Farisa, sai zamto cewa an masu ƙofar rago, suna ana dab da za a iya ritsa su, inda ba su koma ta wani ɓangaren da yake akwai dutse a bayansu da za su zamto za su riƙe shi kamar kwaba ya ba su kariya ba.
Na'am. Ya ba su kariya.
Sayyidina Umar yana Madina, kawai sai aka je na cikin huɗuba, sai aka je na ce ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal, ma'ana wannan tawaga ta musamman da in tura ku yi ta wajen dutse, ku yi ta wajen dutse.
Na'am.
Su kuma daga can sai suka ji suna ana kiran su daga saman, kawai sai suka je ta wajen dutsen, kuma Allah ya kuɓutar da su.
Suna jin sauti. Allah.
Ana rawaitar irin haka daga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sahabi Asid bin Hudayr.
Na'am.
Akwai labaransa da yawa wanda wato na ban mamaki. Daga ciki an ce sun taɓa yin tafiya, sai mutane suka ɗan ɓace masa saboda ya ɗan kauce don ya biya buƙatarsa.
Na'am. Haka.
Ya zo ya rasa ina za su yi, can sai ya ga wani zaki ya tunkaro inda yake, yana zuwa sai ya ɗaga kafafunsa kamar alamar gaisuwa, sai ya juya ya kaɗa bindinsa, shi kuma Asid bin Hubair ya bi shi, sai da ya kai shi yayin da yake hango mutane sai kawai ya sake kaɗawa ya rabu da shi.
Ya tafi. Ya ba su gudu. Allah.
Wato shi ne wanda aka ce mala'iku suna masa sallama, Asid bin Hubair. Saboda haka akwai shi ma misalinsa da yawa. Sai dai bambancin mu'jiza da karama babba, galibi ita mu'jiza wato annabawa sukan wato nemi a yi fito na fito, su zo da tasu mu'jizar, su ma wasu su zo da tasu. To amma ita karama mutum baya iya bugun ƙirji, galibi kara ake maka.
Okay. Da ita.
Misali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka ce ba za su yi imani da shi ba a garin Makka har sai farin watan nan da ake gani ya sauko ya dare biyu tsakanin dutse kaza da dutse kaza, sa'an nan su yi imani da gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Allahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya roki Allah, kuma Allah ya sa farin watan ya sauko ƙasa fa ya dare biyu.
Ya rabu.
Shine Qur'ani ya ba mu labarin cewa iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamaru wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir.
An shakka. Muslim.
Cewa in suka ga wata aya za su ce kai da Allah wannan kai kawai sihiri aka mana, ba duhu aka mana, ba wani wata, kawai sawa aka yi wani abu ya yi kamar wata.
Subhanallah.
Kaga wanda Allah ya bai nufe shi da shirya ba, ba ka da abin da zaka bashi Ya shiri a hannunka.
Gaskiya ne.
Malam Usman, wannan ita ce mu'jiza, wacce kuma ita ce mai Karama.
Karama. Na'am.
Duk da cewa mun ambata tun farko, babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce Alqur'ani.
Allahu alaihi wasallam.
Ta yaya Alqur'ani ya zamto babbar mu'jizar manzon Allah? Saboda manzon Allah, lokacin da Allah ya aiko shi a matsayin annabi a cikin Larabawa, Larabawa ba su shahara da ƙarfin tattalin arziki ko ƙarfin soja ba. Abin da suka yi fice da shi shine tsabar zalaka da bayani da fasaha. Su ne suke taruwa shekara-shekara a kasuwar Ukaza ko Zulmijanna a garin Makka lokacin aikin hajji irin nasu na jahiliya. Kowace kabila ta zo da ficaccen mawaƙinta da mai huɗubarta, wanda za a ba shi fili ya faɗi abin da zai faɗa ko ya waƙe abin da zai waƙe. Akwai kuma panels na judges, wato kamar alƙalai waɗanda suke cewa wacce ta yi fice, waccar waƙar kuma ba ta yi fice ba.
suke duba abubuwan da aka yi. Fice ba, na'am.
A irin haka ne aka zaɓi wasu waƙoƙi guda bakwai ko 10 da ake kiran su al-mu'allaqatul ashr ko al-mu'allaqatus saɓa. Aka rubuta su da ruwan zinare, aka wato manne su a jikin ɗakin Ka'aba. Wacce fitacce a cikin su ita ce kifa na biki min zikra habibin wa manzili bisaqtin liwa bayna dakhuli fa haumali, in ji wani ana ce masa Ibn Qais.
Imrul Qais, na'am.
Suna nan da yawa, akwai Nabiga. Ana cikin wannan halin ne fa da Allah dan ya guda musu saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya ne, shi manzon Allah, manzon Allah na gaskiya ne. Sai aka ce musu, to shikenan, ba wai maganar tattalin arziki ne da ba ku da shi ba ko soja da ba ku da shi ba, bari a fito muku ta inda kuke jin kun fi wayo. Ga Qur'ani nan, zance ne zube sauƙaƙƙe daga gurin Allah. In kuna so ku tsila wannan manzo, ku ce ba daga gurin Allah yake ba, ga fili ga doki.
Ku jawo naku.
Ku zo da kwatankwacinsa. Surori ne 114 da ayoyi 6,200 da wasu 'yan yafi. Allah ya ce musu kuma, kul, faɗa musu, gashi an ce ku zo da shi ko ba za ku iya ba. La in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ce musu da aljanu da mutane za su yi taron dangi su zo da kwatankwacin wani Alkur'ani, ba za su iya ba. Aka ce musu, in ba za ku iya Alkur'ani gaba ɗaya ba, sura 10. Aka ce musu, in sura 10 ma ba za ku iya ba, sura ɗaya. Nan ma sun gagara. Har yau waɗanda ba musulmai ba suna ta ƙoƙarin wato ƙura musulmai ta hanyar zuwa da kwatankwacin Alkur'ani, amma abin shine ba wai larabcin ne ba za ka iya yi wanda ba kuskuren nahau ba, ko kuma wato yanda ake sarƙafa ko saƙa jumlar ne ba zai yi ba. Kana farawa sai ka fara ɗirkaniya da shirme, sai ka ga gashi kayi zance mai kyau, amma kuma ko larabcin yana da kyau amma ba ma'ana, ko ma'ana ba larabcin. Ɗau misali, wanda suke da wayoyi a hannunsu, akwai wani site da na san shi tsawon shekara 20, sunansa suralikeit.com. Sura fa, sura likeit.com. Wai sura ce da wasu surori ne, akwai suran Usfuru, Jasiya, wane ne wane ne, dan a kula musulmi a ce ga kwatankwacin surorin Alkur'ani, ka shiga gani ma za ga shirme. Bari baka misali, suratul Usfur, surar tsuntsu, wai suke cewa masalu usfurin sharqiyyin ka usfurin gharbiyyin kharaja khimasan wa ada bitana, cewa wai misalin tsuntsun gabar da tsuntsun yamma, wato ya fita cikinsa ba komai, ya kuma dawo A ƙoshi.
a ƙoshi.
To kaga wannan shi ma sai da aka sata daga zancen manzon Allah, law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa ya'udu bitana. Da kuna dogara ga Allah matuƙar dogara, da Allah zai ringa azurta ku ba zato ba tsammani, irin yadda tsuntsaye kullum ba sa tanadi kuma ba taɓa ganin cewa suna fama da yunwa ba, sukan fita cikin su babu komai su dawo a ƙoshi. Malam Usman, wannan shine mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani babba, babban kundi wanda Allah ya ce zai kare kayansa. Babu wani kwamiti da ke kare Alqur'ani, kuma Alqur'ani shine littafin da ana karanta shi ba a kosawa. Yanda ma kafi karantawa, kafi haddacewa, kafi maimaitawa, nan ya fi maka daɗi. Yanzu Malam Usman, sunan matar ka ɗaya daga cikin su ai Ladidi misali. Ai da za a ce maka Ka maimaita sunanta sau 40 fisbillahi, tun kana ladidi har baka zaka didi didi duka duka abin ya fita maka akai. Amma Qur'ani kullum kana karanta Fatiha, Malam Usman, kuma kullum zaƙinta yana maka karuwa ki.
Daɗi take. Wallahi.
Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tirdaduhu yazdadu fihi tajammula.
Allahu.
Saboda haka gamsasshen addini ne wanda mai hankali bai kamata wato bai yi addinin musulunci ba. Wallahu ta'ala alam.
Allahu akbar.
Ya zama Ya zama wa'azi ba tambaya ba.
Na fata. Na fata wa sauraro ku saurari bambanci tsakanin mu'jiza da karama. Sai mai tambaya na gama yana tambaya, menene hukuncin yin ƙungiya a addini?
Malam Usman.
Na'am.
Da fatan dai ba ka mulmulo min wannan shiri tambayar ba ne ba, ka hada na faɗa da rigima da mutane.
Kamar yadda ta zo, malam.
Malam Usman, wato dan mutane su yi wata tawaga, wasu jama'a su haɗu dan wani aiki na musamman,
Na'am. Na'am.
su yi hidima wa addini a wannan gabar, babu laifi a ciki. Ai yanzu misali ko masallaci kwamiti nau'i ne na ƙungiya. Mutanen anguwa su yi Muslim Umma nau'i ne na ƙungiya. Ba dole sai ka yi ƙungiya mai ressa a dukkan wurare gabanin a ce mata ƙungiya ba.
Gaskiya ne.
Dan mutane sun haɗu sun yi wani aiki na musamman, wannan ba za a ce laifi ba ne ba. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna.
Allahu.
Allah yake cewa waltakum minkum umma, a samu wasu tawaga daga cikin ku. Ibnu Kasir a cikin tafsirin sai yake cewa firqatun, ai wasu jama'a waɗanda za su yi aiki na hani ga mummuna da umarni da kyakkyawa. Kaga wannan special aiki ne suka ɗaura kawo kansu.
Sosai,
To wannan in haka ne babu laifi. A ce misali irin yadda muke secondary school, ƙungiyoyin MSS hakika sun taimaka wajen kiyaye mana addininmu da rashin wato barin mu mu faɗa hannun waɗanda suke ɓata gari. Misali lokacin da muke service, MCAN sun taimaka, irin ƙungiyoyin suna na komiyo suna taimakawa, irin ƙungiyoyin Izala suna taimakawa a irin nasu bigiran da manufofinsu. Saboda haka a ƙungiya a haka ba laifi ba ne ba. Abin da yake laifi, Malam Usman nawa, shine a ƙungiyanci, shine ku ware kanku a cikin musulmai, ku ce duk wanda baya cikin ku baya kan daidai, duk wanda ba ku ba nakasashe ne ko abinsa bai cika ba.
Na'am.
Ku ringa yi wa mutane kallon hadirin kaji kamar musuluncin kun yi ja ya naku ya naku. To wannan kamar Usman ba daidai ba ne. Wannan shine ake kiransa nau'i na asabiyya, wanda manzo Allah ke cewa laysa minna man da'a ila al-asabiyyati wa laysa minna man qatala ala al-asabiyyati wa laysa minna man mata ala al-asabiyya. Bai daga cikin wanda yayi kira zuwa ga kungiyanci ko yayi rigima da yaƙi akan kungiyanci, balle ma ya mutu akan kungiyanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya tare da shi. Kalmar asabiyya ba ta haɗa ƙungiya kaɗai ba, hatta ƙabilanci asabiya ne, yan garanci asabiya ne, yan yankanci. Kamar misali muna yan yankin arewa da muke Hausa, mu ga duk wanda ba mu ba ba musulmi ba ne ba. A'a, ha ba ga malam, mu ma musuluncin in haka ne ai san mana aka yi, ai annabin da ya zo mana ba Bahaushe ko Fulatani ba ne ba.
Kuskure ne wannan. Haka ne.
Saboda haka wannan in haka ne, amma a samu tawaga su yi aikin addini kamar yadda muke ganin cewa cikin sojoji akwai ƙungiyoyin musulmai, cikin 'yan sanda akwai, ciki a ma'aikatu za a ga akwai masu kula da interest na musulunci a tsakaninsu.
Akwai.
Wannan ba laifi ba ne ba. Wannan nau'i ne na ma taimakekeniya akan aikin alheri da Allah ya kira cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Wa ta'awanu, Allah ce ku yi taimakekeniya da junanku akan abin da yake biyayya, akan abin da yake daidai, akan abin da yake wato musulunci, akan abin da yake daidai. Kada ku yi taimakekeniya akan abin da yake laifi ko ƙetare iyaka. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya sa'a masa. Wallahu ta'ala alam.
Sai mai tambaya na gaba ke ce, malam, menene dalilin ku na cewa a yi biyayya ma azzaluman shugabanni?
Musuwa.
To.
In yana nufin cewa masu karantarwa, masu wa'azi, ɗaliban ilimi da malamanmu, sai in ce masa bawan Allah, ku kula da kyau. Wasu na ɗauka cewa Malaman da suke kira da a zauna lafiya, ko waɗanda suke kira da cewa a yi wa shugabanci biyayya, kamar ba jarumai ba ne ba, kamar 'yan tumasanci ne da ake haɗa baki da su saboda a yi ta yi wa mutane danniya. Waɗanda suke yin harigido, suke faɗe-faɗe, suke zage-zage, su ne jarumai. Ba haka lamarin yake ba. Kaga shi addinin nan za a faɗa maka ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya izo da shi.
Haka ne.
Ba za a shigar da son zuciya ba, ba za a shigar da wani interest ba. Shugabanci gaskiya ne. Duk al'ummar da ba ta da shugaba ba za ta ci gaba ba, ba za ta zauna lafiya ba, abubuwa har gitsewa za su yi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shi yasa shugaba ko da azzalimi ne, kwanda akwai shi akan a zauna A ta ci barkatai, kowa yana gaban kansa, a ce ana zaman yan marina, kowa na kallon inda ya sa gaba.
Babu shi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam Usman, Annabi sallallahu alaihi wasallama din shine ya ce wato me biyayya wa shugaban nan. Kuma shugaban ko da muna ganin cewa bai dace ba, bai isa ba, bai kai mu ba, wa in ta'ammara alaikum abdan habashi fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira.
Kathira. Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce a yi biyayya wa shugabanni, kuma in ce Qur'ani ya yi kira a yi wa shugabanni biyayya. Allah yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya da shugabannin cikin ku. Duk da yake cewa shugabanni masu sawa a sahana da kuma shugabanni na ilimi da fiqihu da karantarwa na addini, duka haka malamai suka hada suka ce suna cikin shugabannin da Allah ya ce a yi musu biyayya.
Biyayya.
Malam Usman, saboda musulunci yana tausayawa ɗaya kun mutane da talakawa, irin kula da tausayawa da baya yi wa waɗanda ba su ba.
Haka ne.
Saboda idan aka yi tawaye wa shugaba, shugabannin nan akan mulkin su ba abin da ba za su yi ba.
Wallahi gaskiya ne.
Gafata malam, yanzu ba siyasa muka fito ba, muna ganin duk wanda ya tsaya musu kawai keta shi suke.
Keta shi za su yi.
Wasu sun mutu akan haka neman mulki. Baka ganin wannan sarauniya ta ƙasar Saba wacce ta aika ma Annabi Suleiman ko sako, bayan ya aiko mata da sako ta hannun alhuda-huda, cewa ta cewa jama'ar ta cewa gashi an aiko mun wani sako mai daraja daga Suleiman, kuma ya fara da bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba na so in yanke shawara sai in na tuntuɓe ku.
Gaskiya ne.
Me kuke gani? Sai aka samu wasu wato 'yan zakalkalewa suka ce, "Hajiya shugaba, a'a, nahnu uli quwwatin wa uli ba'asin shadid, fal amru ilayki fanzuri madha ta'murin." Ga ƙarfi, ga iya yaƙi, ga jarinta, kawai ki faɗa mana me kike so a yi mai.
Ta aikata.
Ta ce ba haka ake mu'amala da shugabanni ba.
Allahu akbar.
Ni shugaba ce, na san halin kayana.
Madalla.
Akan mulkin su ba abin da ba za su iya ba, sai su ya galgala ka, kuma ya zamto cewa wato ba za ka cimma manufa ba, al'ummar ma ba za ta cimma manufa ba.
Ba inda za ka Allahu akbar.
Ta ce musu innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu.
Kazalika.
Su masu mulki in sun shiga guri, musamman in ba a yi da su, sukan yi kace-kace da gurin, su sa masu mutunci su koma wulakantattu.
Inna lillahi.
Wannan fa shine ɗabi'ar su, shine ɗabi'ar shugabanci.
Subhanallah.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai yakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha. Bayana za ku ga tsabar san kai da munanan abubuwa. Yaya za me suka ce ya Rasulullah? Sai manzon Allah yake cewa kun ga ku soke hakkin da ke kanku, wanda kuma naku ne ku roki Allah, Allah ya bi muku hakkin ku.
Allahu akbar.
Bawan Allah, me yafi wannan? A ce Allah ne zai bi maka faɗa, zai shiga maka faɗa.
Gaskiya ba. Ba abin da yake ji daɗi. Ba abin da
Malam Usman, saboda haka a manzo Allah dama ce zaka san kai. Dan muka ci mun ce a bi shugabanni, ba muna nufin cewa abin da shugabannin suke yi daidai ba ne ba. Ba muna nufin cewa abin da suke aikatawa karɓaɓɓe ne a gurin Allah ba. A'a, muna so a bi su ne saboda maslahar rayuwa.
Allahu akbar.
Saboda yanzu ba gidan talabishin ne muke ba. In aka samu wani fitacce wanda baya ƙaunar musulunci, in zai yi ba sai ya raba mu tsakanin mu da ku ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk wannan abun, a ɗau misali yanzu ƙasar Misra, bayan an yi hari gidan da aka yi, aka yi hayaniyar da aka yi, inda za ka tambaye su sun gwammaci kiɗa da karatu wanda su koma Da dubi ƙasar Libya, dubi ƙasar Yaman, dubi ƙasar Syria, kai hata Tunis kalle ta.
Libya. Yaman.
Saboda haka shi sa ba ma kira kwata-kwata zuwa ga fito na fito da shugabanni, ba ma kira kwata-kwata zuwa ga mustawaye, kai zanga-zanga ma ba ma goyon baya.
Gaskiya. Bai dace. Gaskiya.
Mu abin da muke kira shine in an ba mu dama mun yi kira zuwa ga Allah, ya ishe mu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a ba ma wato cewa dan constitution din Najeriya ya ba mu dama na freedom of speech, freedom of wane ne, freedom of waye, a lokaci guda in muna nan a matsayin mu na 'yan Najeriya kuma mu musulmi ne. Saboda haka ba kowane abu ne dan an ce mana ya halatta a constitution Najeriya mu sai mu ce mu sai mun yi shi, tunda ba cewa aka yi dole sai kai ba.
Kawai da aka Gaskiya.
Muna gudun consequence ne. Consequence ne. Saboda haka wannan shine abun wanda ya rungumo wa al'umma rigima bayan Allah, wanda kuma bai shirya mata ba. Malam Albani yake cewa wanda suke ce a fito a yaƙi a canja gwamnati, bayan kuma ba su da wato tsarin iya ma canja gwamnatin balle riƙe ta bayan an canja, Waɗannan ba su yi kama da masu kira na gaskiya ba.
Balle riƙe ta ba. Allahu.
Ya ce ya yi kama da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa da yake cewa munafukai a zamanin manzon Allah: walau aradul khuruja la addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum wa fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin.
Allah.
Da gaske suke da sun yi shiri.
Da sun
Mun san cewa a kwana tashi lalle akwai lokacin da musulunci zai jagoranci duniya. To Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kai al'umma lokacin, kuma Allah ya sa a ga haka.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Sai mai tambaya na gama yana tambaya ne a kayan sunaye guda biyu, da Mustafa da kuma Muntaka, cewa sunayen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya tabbata a hadisi shine hadisin ƙarshe a cikin Muwatta Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li khamsatu asma'in, ina da sunaye guda biyar. Ana Muhammad, sunana Muhammad, wa ana Ahmad, sunana Ahmad, wa ana al-Mahi, sunana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr, wa ana al-Aqib, wa ana al-Hashir. Waɗannan sune sunayen da ya tabbata: Muhammadu, Ahmadu, Hashiru, Aqibu da kuma Almahi.
Allahu.
Sa'an nan ya tabbata kuma ana kiran manzon Allah nabiyur rahma da nabiyul malhama. Waɗancan ma suke cewa su waɗannan sufofi ne, amma kalmar al-Mustafa, al-Muntaka, duk waɗannan ai siffar manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Tunda wani abu ne wanda yake a fili, manzon Allah zaɓaɓɓe ne a cikin bayin Allah. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ke zaɓen wasu daga cikin mala'iku ya mai da su manzanni, hakan nan ma cikin mutane.
Allah.
Saboda haka thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kaga manzon Allah Mustafa ne, siffar manzon Allah ne. Manzon Allah Muntaka ne, siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. A ko mu anan cikin al'adar mu ta Hausa, zaka ga duk Awwalu Muhammadu ne, duka Sani Muhammadu ne. Saboda ƙaunar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya so gaba ɗaya ma 'ya'yansa su zamto duka sunansu Muhammadu.
Muhammadu.
Saboda haka sai ya jera su, ya ce Muhammadu, sai a ce Awwalu, sai a ce Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, Muhammadu Rabi'u.
Awwalu. Sani.
A ɗau misali yanzu malamina Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kaga sunansa Muhammadu Sani.
Sani, ƙwarai kuwa.
Amma ban san akwai Awwalin ba, amma dai na san Muhammadu Sani shi ɗin ne. Sa'annan kuma yana da ƙani mai suna Muhammadu Salis, wanda kwamanda ne na Hizba a fage a da. Sa'annan ga yayana Malam Muhammad Rabi, Dr. Muhammad Rabi. Ka gani, kaga ba za ka ce abun nan da suka aka yi musu an yi laifi ba, illa iyaka dai kada ka ɗauka ba wani ƙarin falala da za a samu in ba falalar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma bari na yi amfani da wannan damar, akwai wasu zantuka da suke yawo cewa wai duk wanda yake da 'ya'ya guda biyar bai sa ɗaya daga cikinsu, bai sa wa ɗaya daga cikinsu Muhammadu ba, wai ya yi watsi da manzon Allah, ya ƙaurace wa manzon Allah. Wannan hadisi bai inganta ba. Ba dole bane ba sai ka sa wa ɗaya daga cikin 'ya'yanka Muhammadu. In ka sa, alhamdulillah, fa biha wa ni'mat.
Masha Allah.
Amma cikin dangin sunaye wanda manzon Allah ya ce Allah ya fi so shine Abdullahi da Abdurrahman. Ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman, wa asdaquha al-Harith wal Humam. Mafi soyuwar sunaye a gurin Allah babu kamar Abdullahi,
Abdurrahman.
Abdurrahman, ko Amatullah ko Amaturrahman. Sai kuma sunan da zaka sa ya fi gaskata akan me shi, babu kamar Alharithu da Alhumam.
Masha Allah.
Malam Usman, na kana so ka tsare ni da ƙarfin tsiya, to bari mu dakata a haka.
Masu Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kuna tare da mu.
Wannan shiri namu shine shiri na bakwai kamar da muka ambata daga farko, kuma kamfanin Hollandia ne take ɗaukar nauyin gabatar da shi. A matsayin shi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disin, Liman Masallacin Madina Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru da ke ce da ku salamu alaikum.